أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasinmu da muke yi akan yaya za mu tsara family ya zama family ingantacce wanda zai tafi akan koyarwar Alkur'ani da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da a'immatu ahlul bait alaihi salatu wassalam. Muna magana akan majmu'a, wato jama'ar da suka haramta mutum ya aure su. Muna karatun da ya gabata muna magana ne akan wa'yan ɓangare, mun yi magana akan ɓangare na farko, sai muke magana akan ɓangare na biyu, su ne waɗanda ta hanyar suka haramta mutum ya aure su ta hanyar shayarwa. Ta hanyar shayarwa shine muka kawo cewa matar da aka kai ka gurinta ta shayar da kai, yanzu ba za ka aure ta ba, haramun ne mutum ya aure ta, yanzu ta zama mahaifiya a wurinsa. Hakanan kuma akhawatukum min arda, yan uwanta, yan uwanka na shayarwa, wato waɗanda kama a ce tana da 'ya'ya wanda ta shayar da su, su ma mene, sun zama yan uwa a wurinka, don haka babu aure a tsakanin ka da su. Wannan kenan. Na'am, Alkur'ani ya ambaci waɗannan ɓangare guda biyu, su ne ummahatukum wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min arda'a. Alkur'ani ya ambaci waɗannan, duk da cewa ita kuma a ruwaya ta kawo ma har sama da haka, kama ja'a zalika an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana cewa ya harumu rada ma ya harimu minan nasab. Duk abin da nasaba take haramtawa, to shayarwa ma ya haramta. Kaga nasaba tana haramta yin aure, ko ba haka ba, tsakanin mutane guda biyu? To haka nan ma shayarwa ita ma tana haramtawa. Kenan yanzu a can wurin da muka ce wa akhawatukum minar rada'a, shin ya taƙaita ne a iya mata wanda wannan mata ta shayar da kai a gurinta, wato kamar a ce ya taƙaita ne a iya 'ya'yanta, ko kuma har da wasu wanda ta shayar wanda ba 'ya'yanta ba? To a nan wurin kaga har waɗanda ta shayar da su waɗanda ba 'ya'yanta ba ne, kamar yadda aka kawo ka kai ba ɗanka ba, ba ɗanta ba, ka shayar, ta shayar da kai, ka haramta a gare ta. To sai ya zama nafsin hukunci an kawo wasu mata daban waɗanda ba su ta haife su ba, su ma aka kawo mata su ta shayar da su. To har waɗannan matan da ta shayar da su, su ma sun shiga cikin waɗanda bai halatta ka aure su ba. Ina fata an gane. Don haka wadda ta shayar da kai, sawa'un mahaifiya ce ko ba mahaifiya ba, haramun ne ka aure ta. Yan uwanka da aka shayar da ku tare, sawa'un asalin na nasaba ne, kamar a ce iya mahaifiyarka ce ta shayar da kai, ko kuma a'a ta na yan uwantaka ne, kamar an kawo ka an shayar da kai a gurin wata tana da 'ya'ya wanda ta shayar da su, su ma duka haramun ne mutum ya aure su. Hakanan waɗanda aka kawo su matan nan ta ƙara shayar da su wanda ba 'ya'yanta da ta haifa ba, su ma haramun ne ka aure su. Wannan su ne ɓangare na biyu waɗanda yake haramun ne mutum ya zama ya aure su a shari'ar musulunci. Insha Allah a karatu na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.